Na yi kira, na kuma ƙara kira, yanzu ma ina ƙara kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da a duba Alhaji Sani Musa Danja, wanda shi ma ya ba da gudunmawa ka'in da na'in a kafuwar wannan gwamnati, wanda ya daɗe a cikin wannan tsari na Kwankwasiyya ana yi da shi. To yana da kyau shi ma a duba shi, a samu wata kujera a bashi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na zo na taya zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam murnar cika shekara guda akan karagar mulki. Alhamdulillah, wannan shekara ta zo mana da alkhairai mai tarin yawa a wannan jiha tamu ta Kano. Sai dai ɗan ƙalubale da ba a rasa ba. Ƙalubale kuwa shine na abin da ya danganci harkar shari'a, amma mun tabbata alhamdulillah alkhairan da wannan gwamnati ta yi a wannan shekara ya shafi ayyuka na shekaru na baya na wannan gwamnati da ta shuɗe. Alhamdulillah, a wannan shekara mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi wa Kano abubuwa na alkhairi waɗanda ba za a taɓa mantawa da su ba. Zan ɗan fara da irin ƙalubale da muka fuskanta a cikin wannan shekara na harkar gwagwarmaya na shari'a da aka sha a wannan shekara. Mun tsinci kai a cikin wani yanayi wanda wannan gwamnati ta fara gudanar da ayyukanta na alkhairi, al'ummar Kano suna jin daɗi, sauran jihohi ma suna jin daɗin irin abubuwan alkhairin da wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi.
To amma Malam Ismail, gashi ka zo kana yabo, amma wasu suna ganin cewar wannan gwamnati fa ta gaza.
To, ka san ɗan adam ba za ka hana shi faɗar albarkacin bakinsa ba, amma kullum mu mukan ce duk wanda zai adawa ya dinga yin adawa ta gaskiya. Ina mai tabbatar maka mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da ya a wannan shekara guda, iya abu guda ɗaya idan ka ɗauko na asibitin Hasiya Bayero da ya karɓo shi daga hannun 'yan wawa, ya gyara shi, ya mai da shi hayyacinsa, al'ummar Kano suke amfana. Iya shi kaɗai idan ya a wannan shekaru 4 ya gama, to wannan kenan. Idan ka ɗauko abubuwan alkhairi da ya tari tari ga su nan, misali sanda ya zo gwamnati ya biya 'yan fansho kuɗaɗensu masu tarin yawa waɗanda wasu ma sun mutu ma an manta da babu su. Idan ka ɗauko lokacin da ya zo, an zo lokacin da an cire subsidy na harkar karatun jami'o'i na ɗalibai, wanda mai girma gwamna ya kashe kuɗi kusan 1 biliyan naira ɗalibai 'yan jihar Kano.
Wannan gaɓar fa da kake magana, an ce fa har yanzu da sauran rina a kaba, ɗaliban nan ba a biya musu waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an biya a baya ba. Yanzu wai an yi walƙiya an ga abun da ke faruwa.
To wannan faɗa ce ta ra'ayin mutane. Idan ba a biya musu ba za su ci gaba da karatu, wa ka ji ya dawo gida? Duk waɗanda aka ce an biya wa suna cikin makaranta suna karatu, to kaga batun ba a biya su ba ma bai ma taso ba. Inda ba a biya ba ai ɗalibai za su dawo gida. Ka bar magana ta 'yan adawa. Ɗan adawa duk abin da za ka yi ba za ka taɓa burge shi ba, duk abin da ka yi sai ya soke ka. To mu muna magana ne akan gaskiya, abin da al'umma suka gani. Duk abin da muke faɗa al'umma sun gani, ba wai muna faɗa ne don ra'ayin kanmu ba. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a wannan shekara abubuwan da ya yi, wallahi idan ina faɗo masu za mu iya kaiwa har gari ya waye nan ban gama gaya ma abubuwan alkhairi dai a wannan shekara ba.
Wasu suna ganin cewar abubuwan da ya kamata a yi wa al'umma ba shi ake yi ba. Mu kalli gadoji da ake yi yanzu haka, ana ganin cewar tunda akwai wasu a baya sun ishi al'umma, waɗannan kuɗaɗe da za a kashe wajen yin wannan gadoji, me yasa ba za a yi abubuwan da za a samo wa al'umma ci gaba ba?
Shi ma wannan abubuwa da ake na ci gaba ne, kuma duk inda birni ya rayu dole sai da ƙyale-ƙyale. Ka gane abin da ake so. Yanzu idan ka kalli guraren nan da ake yin wannan gada, gosulo ina jin bai taɓa riskarka a wannan lokaci ba, amma wanda yake riska a ɗan agundi ya ɓata awanni da irin su Tal'udu ya san amfanin wannan gada idan an yi. To idan aka zo da abin alkhairi, wani idan bai masa ba zai ce ai da kaza aka yi, da kaza aka yi. To ita gwamnati in za ta yi abu ba wai kai tsaye take ba, sai an yi bincike, an yi research, an gano me alfanun wannan abu da za a yi ga al'umma. To shi yasa idan aka yi abu, duk ɗan adawa wani lokacin ko me za ka yi masa, ko me za ka yi a jiha, ɗan adawa to shi dama so yake ya ga wani abu da zai ce an yi ba daidai ba, amma al'ummar da ake mulka su sun san cewa eh wannan gwamnati ta al'umma ce, kuma wannan gwamna yana yin abin da ya kamata a cikin wannan gwamnati.
Har yanzu fa muna nan muna fama da ruwan sha a jihar.
To alhamdulillah, maganar ruwan sha in Allah ya yarda wannan abu ya kusa zama tarihi.
Ruwan sha a jihar Kano da yardar Allah nan da ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya wadaci ko'ina a cikin jihar Kano. Tun daga lokacin da ake ta maganar ruwan sha, ruwan sha, mai girma gwamna da kwamishinan ruwa sun tashi tsaye ka'in da na'in na ganin cewa ruwa ya wadata ko'ina a cikin jihar Kano, kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ko yanzu akwai unguwannin da da ba su san da ruwan famfo a garin nan ba, amma yanzu ruwa ya fara riskar su, kuma da sannu in Allah ya yarda su ma inda babu zai zo ya same su.
Ana ganin akwai waɗanda aka yi tafiyan nan da su tun a baya kuma gwamnati ta kafu, amma ake ganin cewar an bar su a baya kamar ba su ci moriyar wannan abun ba. Wannan ana ganin cewar idan gwamnatin ta tafi a haka, ba shakka a nan gaba za ta yi tuntuɓe da kurakurai ko kuma ƙalubale a shekarar 2027 yayin kakar zaɓe.
To alhamdulillah, abin da kullum ake faɗa wa ɗan adam, kullum ɗan adam ya zama mai haƙuri. Ita gwamnati idan ka kalla har yanzu muƙamai da naɗe-naɗe ba a gama ba, ba a yi komai ba ma yanzu aka fara. Gwamnatin nan shekara ta ɗaya ta yi, kuma nan gaba tana da damar shekara 3, sannan za ta maimaita da yardar Allah 4 plus 4 insha Allahu. Abba yana da shekara 7 nan gaba. To saurin me kake? Insha Allahu duk wanda ya bada gudunmawa a wannan kafuwa ta gwamnati, da yardar Allah alkhairi zai zo ya tarar da shi. Ko a kwanaki da na zo na yi hira, na yi kira, na kuma ƙara kira, yanzu ma ina ƙara kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da a duba Alhaji Sani Musa Danja, wanda shi ma ya ba da gudunmawa ka'in da na'in a kafuwar wannan gwamnati, wanda ya daɗe a cikin wannan tsari na Kwankwasiyya ana yi da shi. To yana da kyau shi ma a duba shi, a samu wata kujera a bashi. Yawwa.
To ana ganin cewar idan har aka tafi a haka, saboda ana ganin cewar waɗanda suka yi abubuwa yanzu ba su suke cin moriyar gwamnati, musamman da wasu suke zargin cewar maƙiya ko kuma 'yan hamayya su ne yanzu kuma suke cin gajiyar abun. Wasu suna ganin cewa in dai ba a rama wa kura aniyarta ba, an tallafa irin waɗancan, to ba shakka nan gaba za su iya komawa wani guri wanda suke ganin cewar can ne za ta cimma gaci a tafiyar tasu.
To gaskiya wannan ina ganin tunani ne irin na wanda baya tare da wannan tsari. Ni na tabbata duk wanda yake da wani madafu na madafun iko a wannan gwamnati, za ka ga mutum ne wanda ya wahalta wa wannan tafiya, an yi gwagwarmaya da shi ba ta wasa ba. To duk wanda ka ɗauko wanda ga an ba muƙami, to ka kalli waye shi, ba yau ya shigo ba jiya ya shigo, mutum ne wanda an daɗe ana fafutuka da shi. To wani abun, wani zancen 'yan adawa ne, 'yan social media su je su ta yaɗa propaganda, mutane kuma suna ji, amma idan ka zo kalli tafiyar, duk muƙaman da mai girma gwamna ya zaka duba ka ga duk wanda aka ba ya cancanta kuma ya yi abin a saka masa. Da haka magana ta 'yan social media ko ta 'yan hamayya a ajiye su gefe. Daga cikin irin abubuwan alkhairi da wannan gwamnati ta yi a iya shekara ɗayan nan, kaga abu yanzu haka akwai ɗalibai suna nan a ƙasashen waje suna karatu, wanda Allah kaɗai ya san waɗannan 'ya'yan talakawa idan sun gama karatu sun dawo me za su zama, Allah masani. To abubuwa na alkhairi da wannan gwamnati ta yi a iya shekara ɗayan nan, idan zan ta faɗo maka su babu lokacin da za mu faɗa maka su, amma duniya ta sani kuma al'ummar jihar Kano su ma shaida ne. Kuma a wannan shekara ba za mu taɓa manta da abin alkhairin da wannan gwamnati ta yi mana ba. A wannan shekara mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya naɗa Honorable Abba Almustapha a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai, aka ba wa Sani Sunusi Oscar 442 a matsayin SSA for Kannywood, Ainau Ade a matsayin SA for Kannywood, sannan ga MD na ARTV Mustapha Indabawa, ga Fauziya D. Suleiman a matsayin mai ba gwamna shawara a harkar nakasassu. Duk waɗannan muƙamai ne waɗanda aka yi wa mutanenmu wanda kuma ba za mu taɓa mantawa ba. Kuma ina ƙara yaba wa shi kansa mai girma shugaban hukumar tace fina-finai bisa namijin ƙoƙari da ya a wannan hukuma ta tace fina-finai. Ya zo ya samu hukumar tace fina-finai a wani irin yanayi, amma daga shigarsa ba na jin ya kai wata guda ya dawo da ita hayyacinta, wanda alhamdulillah ina ƙara yaba wa ma'aikata na wannan hukuma da daraktoci da sauran duk wani ma'aikaci na hukumar tace fina-finai bisa haɗin kai da suka bawa Honorable Abba Almustapha domin ya gudanar da ayyukansa, wanda alhamdulillah yanzu hukumar tace fina-finai ta dawo hayyacinta, aiki yana gudana ka'in da na'in. Kuma na yaba wa mai girma shugaban hukumar tace fina-finai bisa yadda ya jajirce don ganin cewa ya sauke nauyin al'ummar jihar Kano da nauyin da mai girma gwamna ya ɗora masa, wanda ba na mantawa Abba da ya shiga ofis a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai har 10 dare yana kaiwa yana aiki. Don ni ɗin nan na sha ce masa ka bar aikin nan a koma gida saboda lokaci ya yi.
Nan zai ce maka ai mai girma gwamna ma bai huta ba ballantana shi, saboda haka aiki ya zo yi ba hutu ba, hutu ya ƙare. To na yaba masa, alhamdulillah, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Kuma yanzu ma ina daɗa yaba masa, kusan kwana 10 kafin wannan zuwa nawa ana yana ya shirya bukukuwa ana ta yi na taya mai girma zaɓaɓɓen gwamna cika shekara ɗaya akan karagar mulki, wanda yana ta shirya programs kala-kala na jin daɗi na entertainment da tare da addu'o'i. Allah ya ƙara wannan gwamnati albarka. Mun ji daɗi da wannan abu. Sannan ina ƙara godewa 'yan uwana 'yan Kannywood Kwankwasiyya bisa ƙoƙari da suka yi a cikin wannan harkar gwamnati, wanda tun daga lokacin da aka dinga fafutuka ta shari'a muke ta gwagwarmaya, ake ta taro na addu'o'i har Allah ya tabbatar da gwamnati, wasu suka rabauta da mukamai, ana tare ana ta abubuwan da ya dace. Shugabannin wannan tafiya na Kannywood Kwankwasiyya ina yaba musu, sun yi namijin ƙoƙari.